Domin misali, da yakin nan ya wuce haka, Iran ta garkame Madiqul Hormuz, hanyar da tattalin arzikin duniya yake bi, to duk ƙasashen duniya za su iya juya mata baya, kuma ba za su iya fuskantar su ba. Haka kuma idan yakin ya ci gaba, ɓannar da zai yi mai 'yan lelin tata, wato ina nufin Isra'ila, za ta kai inda ba su iya ɗauka, domin daman ƙasar 'yan ƙaramar ƙasa ce wadda mutanen ta ba su kai miliyan 10 ba. A Najeriya muna da gari guda wanda ya fi Isra'ila yawan mutane, ba kuma ko gari guda. Misali Lagos, Ibadan, Kano, kowane ka ɗauka shi kaɗai ya fi girman ƙasar ta Isra'ila gaba ɗaya. To kaga inda yakin zai ci gaba, gaba ɗaya murƙushe ta Iran za ta yi. To ita kuma Iran ta ci wata gagaruman nasara a manufofinta, wadda mu akan mimbari wannan nasara ta su tafi damu. Kuma Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi a nan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka rika bata goyon baya, aka riƙe mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabi-rabin malamai ma har suka saki baki suka rika cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga 'yan uwanmu, Allah mu da su duk ɗaya ne, saboda yau suna ƙalubalantar Isra'ila. Kai, wasu har ayoyin Alƙur'ani suka ɗauko suka rika alaƙanta Iran da su, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali inda Allah ta'ala ke cewa ha antum ha'ula'i, da sahabbai Allah yake, tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce masa bai ga kunan dai ana kiran ku ana cewa ku yi infaki saboda Allah, cikin ko suna
Daga cikin ku waye suka san cewa daga cikin yarjejeniyar da Donald Trump ya cimma da Iran akan cewa ta tsagaita wuta tsakaninta da Isra'ila? Kun san fa daga farko fa da aka zauna akan cewa a tsayar da yakin nan, Iran fa ta yi, ta ce wallahi sai ta ci gaba da lugudan wuta ma Isra'ilawa. Abu ɗaya da aka kawo musu cewa za a bar su su rika kaiwa mutanen Gaza abinci, za su samu damar ba kaiwa mutanen Gaza, Falastinawa, agajin abinci da kuma wasu abubuwa. Wannan dalilin ne kaɗai dalilin da ya sa Iran ta amince to za ta tsagaita wuta in dai wannan daman zai yi. Amma wallahi ba don haka ba Iran ba ta yadda ba. Saboda me yasa? Za ku tambayi kanku, in dai wai zunzurutun zaman lafiya America take so da yasa Donald Trump ya sa Iran ta tsagaita wuta, me yasa yanzu bai sa ta tsagaita wuta akan Lebanon ba? Me yasa yanzu ta koma lugudan wuta bama bamai a Lebanon? Me yasa Gaza ma ba su tsira ba? So ku fahimci cewa wayannan mutanen Isra'ilawa da Allahnsu, watan Donald Trump, duk wani kana tunanin wai God of Israel, ƙarya ne. Ba wannan Israel din ba ne, wannan God of Israel shine Donald Trump. Suna birkar kana birkita malun su, za su koma wurin Donald Trump neman agaji. So na ji daɗin Iran yadda ta yadda saboda ta ba ma mutanen Gaza taimako da abinci, ta yadda ta tsagaita wuta, unlike a Saudi Arabiyan ku da kuke cewa waya mutu ya dawo. Saudi Arabia ba ta son ta yi faɗa ne saboda ita uwa ce. Kai ka ji wani renin hankali. Allah ya sa mu dace kawai. Amma dai Saudi Arabia an ji kunya, maganan gaskiya. Mu ahli sunna ba mu yi alfahari da wannan lamari ba.
Dan Allah dan Annabi, ka tsaya ka min share wannan bidiyo, please and please, please and please. Ba dan halina ba. A gaskiyan al'amari ta ce, wallahi tallahi, sojojin Najeriya, ku yi hatara, ku biya hankali. Sojojin Najeriya, ku yi hatara, ku biya hankali. Ina magana nan ne da babban murya saboda ana kashe ku kamar wato ana kashe dabbobi. Babu kyau. Duk inda aka tura ku je ku yi aiki, idan ku je gurin, idan abu ya fi ƙarfin ku, ku gudu. Kada ku tsaya wani banza ya zo kashe ku a banza da wofi, ba ma san kashe ku ba. Kar ku yadda wani banza ya zo ya amfani da daman nan ya kashe ku, iyayen ku da wahala. Saboda haka al'umma baki da ku duba nan ba, saboda Allah.